Assalamu alaikum masu dakon mu a cikin wannan karatun littafi da muke yi muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad Bebin Bebi ta rubuta. To yau za mu tashi ne dama a kashi na 18. Washe gari kuma aka yi walima wanda ya haɗa manyan malamai. Ana gobe za a wuce da amarya Katsina saboda ɗaurin aure. Haka mama suka sa amarya a gaba suna yi faɗan aure haƙuri ne. Don haka yi na yi bari na bari. Da haka amarya ta sha kuka. Washe gari suka wuce Katsina tare da ƙawayenta da kuma 'yan uwanta. Bayan sun tafi ranar Juma'a kuma aka ɗaura auren Ummi, domin Alhaji Mudassir ne ya ce a ɗaura na Ummi Juma'a saboda washe gari su samu halartar na Katsina. Haka kuwa aka yi, domin bayan an ɗaura na Ummi washe gari suka ɗunguma Katsina domin ɗaurin auren Anti Aisha. Ranar ɗaurin aure gidan nan cike yake danƙam da mutane. Ƙarfe 11:30 aka ɗaura auren Aisha Aliyu Kusada tare da angonta Ahmad Umar Muhammad Jangul. Ɗaurin aure dai ya haɗa manyan mutane ta kowane ɓangare. Bayan ɗaurin aure dangin uwa da na uba suka wuce da amarya Kano domin kai ta wajen dangin mijinta. Kwana ɗaya za su yi su dawo Katsina. Don haka su yi Anti Sadiya suka tsaya domin gyaran falon amarya. Wasu daga cikin ƙawayen Anti Aisha sun bi su Kano, wasu kuma sun tsaya domin ƙara gyaran falon amarya. Masha Allah tabarakallah. Na ce lokacin da na ga gidan amarya, domin wallahi babu ƙarya gidan Anti Aisha ya haɗu har ya gaji da haɗuwa. In ka tsaya faɗan tsaruwar shi ɓata lokaci ne, domin kuwa naira ta kuka. Momi ta yi ƙoƙari wajen ƙara fito da falon 'yar tata, domin kuwa Anti Sadiya lokacin da ta ga an gama tsara gidan, kallon ƙawayen Aisha ta yi ta ce, a gaskiya sabon aure za mu sake ni da baban Sultan. Suka washe da dariya. Washe gari amarya suka dawo, cikin kuma har da angonta. Mama ta so tafiya a rannan da suka dawo, amma sai Anti Sadiya ta ce, haba anti, don Allah ku bari sai gobe, idan ya so sai ku tafi, amma yanzu kun dawo a gajiye bai kamata ku sake doguwar tafiya ba. Mama ta ce, ni dai na so tafiya, amma tun da kin ce haka sai ki sa direba ya kai mu gidanki, domin babu wanda zai ƙara kwana a gidan amarya. Shi ma ango a ƙyale shi ya sake da amaryar shi. Anti Aisha na ji haka ta ce, don Allah mama ki bari su sake kwana, idan ya so gobe sa tafi. Mama ta ce, ba za a yi wannan rashin hankalin da ni ba, so kike sai mun tinkari sai mun ƙure angon tukun, don haka maza ku tashi mu tafi. Ta kalli su Nana ta ce, maza ku ɗauko mayafinku. Nana ta turo baki ta ce, don Allah mama ki bari mu kwana. Mama ta ce, wallahi babu mai sake kwana, gidan Sadiya za mu je mu kwana. Ta kalli ƙawayen Anti Aisha ta ce, maza maza ku tashi mu tafi gidan Sadiya, a can za mu kwana baki ɗaya. Anti Aisha kuwa da ta ga ba sarki sai Allah sai ta ce, to anti na ji, amma don Allah ki bar su, idan ya so da daddare idan abokan yaya Ahmad sun zo sai su kawo su har da su Nana. Mama ta ce, to na ji, idan har ba ku taho ba ni da kaina zan kira Ahmad ɗin ya sa abokan shi su kawo ku. Na ta gama faɗin haka ta sa kai ta fita. Anti Sadiya ta ce, to sai kun taho. Suna zuwa falo mama ta ce wa baƙin, ku tashi mu tafi gidan Sadiya. Haka suka ɗunguma GRA gidan Anti Sadiya. Bayan sallar isha yaya Ahmad da abokan shi suka shigo. Tun daga bakin ƙofa suka fara jin ƙamshin turaren wuta na tashi mai daɗin gaske. Suna shigowa sanyin AC ya haɗa da sassanyen ƙamshin ya daki hancinsu. Yazid ya ce, wow nice, gaskiya ni ma ya kamata in hanzarta kafin 'yan mata su ƙare. Irin wannan haɗuwa kuma Ahmad duk kai kaɗai saboda waje sabuwar amarya suka saka dariya. Yaya Ahmad kuwa a rarar shi yayi ya ce, daɗina da kai sakin layi. Suka sake saka dariya. Muryar mutanen da suka fara jiyowa ne ya sa Bili ta ce, Nana leƙa falo ki gani. Sun iso ne? Nana ta tashi ta nufo falo, tana zuwa ta rusuna ta gaida su yaya Ahmad da abokan nashi. Kafin ta koma ciki ta ce da Bili, su ne. Ras Anti Aisha ta ji gabanta ya faɗi. Fadila Da su Fatima suka miƙe domin zuwa falo. Anty Aisha ta ce, "Yanzu tafiya za ku yi ku bar ni?" Yadda ta yi ma maganar ya sa suka tuntsire da dariya. Sista Nafisa ta ce, "To matsoraciya, ba tafiya za mu yi ba. Ai ko da tafiya za mu yi ma tsaya mu ba su drinks da snacks ko?" Anty Aisha ta sauke ajiyar zuciya. Jan hannun Nana suka yi suka fita falo. Suna zuwa suka gaida ango da abokan shi. Cikin sakin fuska suka amsa musu tare da yi musu bangajiyar biki. Tashi Sis Fatima ta yi ta je suka yi kicin domin haɗo musu abin motsa baki. Manyan kayan drinks ne da su, snacks da ma soyayyun kaji, wanda bayan tafiyar su mama Anty Sadiya ta saka direba ya kawo saboda abokan angon. Kuma wannan duk umarnin mama ne, domin kwana ɗayan da suka yi a Kano ba ƙaramin karamci iyayen Yaya Ahmad suka nuna musu ba. Bayan sun ajiye wa abokan ango kayan motsa baki, sai suka ce, "Bari mu ba ku waje ku kammala." Yaya Ahmad ya ce, "Dan Allah ku yi ku gama, ku ƙara gaba, sai wani surutu kuke." Suleiman ya ce, "Yanzu mu kake kora a gidan naka saboda ka yi amarya?" Muktar ya ce, "Rabu da shi, mutumin banza, sai faman rawar kai yake. Ka dai yi wa yarinyar mutane a hankali." Jin haka ya sa Fadila jan hannun sauran suka yi ciki. Allah ya sa Nana ba ta wajen. Suna ƙarasawa ɗakin Anty Aisha suka ce, "Tab, gaskiya Sista Aisha kin shiga tara yau." Suka sa dariya. Anty Aisha ta ce, "Don Allah kada ku ƙara mun damuwa, ku fa 'yan iska ne." Ta ja tsaki saboda haushi. Suka tuntsire da dariya. Bayan kamar minti 30 suka sake saka Anty Aisha ta yi wanka, sannan ta sake kaya. Suka fito falon domin ta gaida abokan ango. Tunda Yaya Ahmad ya ga Anty Aisha ta ɓullo, sai walwali take, ƙamshi na tashi. Take ya miƙe daga zaunen da yake ya ce, "Da izinin wa kuka fito min da amarya?" Fadila ta ce, "Da izinin angon amarya." Suka sa dariya. Bayan Anty Aisha ta zauna ta gaida abokan shi, suka yi mata bangajiyar biki. Sai santi suke zubawa, wai suna son irin wannan kayan alatan da aka zuba wa amarya. Ai dole ne ma su nemi iri. Ga amarya ita ma sai da Ya Ahmad ya ga ya ɗaga masa hannu ya ce, "Don Allah ku tashi ku tafi. Na fa yi muku kawaici, kada ku bari ku ƙure ni." Fatima ta ce, "Au, koran mu kake Yaya Ahmad?" Ya sosa ƙeya ya ce, "Ba da ku nake ba, da waɗannan tuzuran nake." Suka ce, "Au, saboda kaya aure jiya jiya shine har muka zama tuzurai? To mun gode mutumin, mun gode mutumin banza kawai." Suka ƙara shi cike da shaƙiyanci. Ganin abokan sun fara shirin tafiya ne ya sa ƙawayen Anty Aisha saurin komawa ciki domin ɗauko mayafansu da jakunkunan nasu. Lokacin da suka shiga, Nana har ta yi bacci, suka tashe ta suka fito. Anty Aisha ta ce, "Wai da gaske tafiya za ku yi?" Bili ta ce, "Idan har ba so kike mijinki ya fara rungumar ki a gabanmu ba, to ki bari mu tafi." Yaya Ahmad ya ce, "Daɗina da ke Bili akwai ganewa. Wallahi kamar kin san abin da nake gab da farawa kenan. Tunda na ga kuna ƙoƙari sai kun ƙure ni." Anty Aisha kuwa mamakin Yaya Ahmad take. Sam ba shi da kunya ko kaɗan. Fadila ta ce, "Ai kuwa kafin a fara kun ga tafiyata." Ta ja hannun Nana. Anty Aisha ta ce, "Don Allah ku bar ni, ku bar min Nana ta kwana." Wani kallo Yaya Ahmad ya yi mata. Bili ta ce, "Rufa mana asiri, ƙwaƙwalwarta ba ta kai fara ɗaukan wannan course ɗin ba." Abokan Yaya Ahmad suka ce, "Kai dai Ahmad an yi guntun ɗan iska." Fita suka fara yi domin kai ƙawayen amarya GRA inda za su kwana. Kafin su tafi sun ajiye wa Anty Aisha damin kuɗaɗe kafin sannan sai suka tafi. Yaya Ahmad kuwa ko bakin mota ya kasa raka su. Suna fita ya garƙame ƙofa. Tunda suka tafi gaban Anty Aisha yake faɗuwa, domin ta san yau kam sai ta Allah, saboda rawan kan angon nata har tsoro yake bata. Matsowa ya yi kusa da ita, ya sa hannu ya buɗe mayafin fuskarta. "Tabarakallah, masha Allah," abin da ya furta kenan kafin ya ce.
Ya ce komai, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mallaka min Aisha a matsayin matar aure. Ba zan taɓa gajiyawa wajen yi wa Allah godiya ba wanda ya azurta ni da kyakkyawan match mai son addini, Aishatu Humaira, Nana Aishatu. Kash, masu dakon mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu tashi a nan gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Fatan in yanzu ka riski wannan littafi namu, to a danna mana ƙararrawa, kuma duk lokacin da sabon shirinmu ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.